Magana ne kan ƙasaru. Har yanzu mutane ba su, akwai rauni na fahimta ne da zan ce, ko kuwa Allah shine masani. Watan kaman wani ya tafiya ranar Asabar, sai ya haɗa azahar da la'asar, amma ya riga ya sauka a garin da yake. To kafin sai azahar ƙasaru, bai jira lokacin la'asar ya shiga ba, sai haɗa ta da azahar ɗin da la'asar duka ya ƙasaru, kuma akwai kusan awa 1 kafin la'asar ɗin. So akwai kuma wani, ina son kuma a ƙara jan akan maganan ƙasarun kuma, wani muna zaune da shi, to ya buɗe kasuwancinsa a Lagos. So kuma sai na ce mishi, ai ƙasarin ka ya ƙare tun da yanzu kusan ka buɗe kasuwanci kana yawan zama a Lagos. Sai ce a ƙasarin shi bai ƙare ba, tunda har yanzu shi kaman baƙo ne, duk da kuma ya sa kasuwancinsa ya fi wata 1 a gun. So kamar ya fahimce ni, ya fara haɗa, ya fara cika sallah, sai kuma daga baya ce shi ƙasar yake yi. Sai na bar maganan. To kamar muryanka yana da muhimmanci, ba mamaki zai ji wannan bayanin. Don Allah ƙara haske akan sha'anin ƙasaru na, da Allah fitar da al'umma cikin duhu. Assalamu alaikum.
Na gane. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To, wata mas'alar ba ta kasru ba ce. Mas'alan ta wani abu ne da ake cewa talfiq na mazahib, da kuma yadda duk kowa ya zama mujtahidi a cikin al'umma. Kowa kawai ko kowane malami ya zama mujtahidi, yana almajiran masallacinsa ko almajiransa na makarantansa su ne mukallidansa. Shine asalin matsalar. Matsala ce mai faɗi, amma lalle akwai saɓani. Lalle akwai saɓani. Lallai babban malami Nasiruddin Al-Albani ya tafi akan cewa za a iya kasur ko shekara 5 ne ma za ka zauna a gari, in dai ba ka shirin zama, in dai kana da niyyar komawa garin. Amma duk malamai har abokansa sun masa raddi a cikin wannan fahimtar tasa. Manyan malamai da dama, har abokansa malamai wanda suke da fahimta iri ɗaya na addini ko ta addini, sun masa raddi. Matsalar kasru matsala ce mai wahala, karatu ne mai yawa ƙwarai da gaske. Matsala ce mai wahala fiye da yanda za mu iya ƙoƙarin sauƙaƙa ta. Tana da wahala matuƙa. Amma idan kana so in ba da amsa a mazhaban Malikiya, to idan mutum ya riga ya yada zango, ya riga ya sauka, to babu sauran jam'in sallah, babu sauran haɗa sallah na azahar da la'asar ko magriba da isha, sai idan yana kan tafiya. Shine suna cewa idza jadda bihi sayru, watan tafiya ta kan kama. Ko da yana zaune ɗin ne, ya sauka daga Lagos zai tafi Kano, ya zo Abuja, ya tsaya, ya ci abinci, yana shirin tashi, ƙarfe 1 ta yi, to zai iya haɗa azahar da la'asar ya shiga mota kuma a ɗaura tafiya. Ina fatan ka fahimta. Zan tsaya a daidai nan, zan yi wata ta'aliki da na taɓa yi, amma zan maimaita. Na taɓa yi, zan maimaita. Sannan in komo maganarka. Tambayar ka mai sauƙi ce duka, saboda saɓani ne na malamai. Abin da ka fahimta shine abin da aka sani a ƙasarmu saboda bin mazhaban Malikiya. Abin da yake aikatawa, akwai malaman da suka tafi zuwa ga wannan fahimtar. Akwai irin kasrun da mutane, jam'in da mutane suke yi, wanda ina yawan faɗi. Wallahi ban san malami na musulunci ko ɗaya wanda ya yadda da wannan jam'in ba. Ko malami ɗaya ban sani ba. Kaga yanzu na ce maka matsalan saɓani ne wannan. Zan dawo kai kuma zan bayanin saɓanin. Amma shi wannan nau'in jam'in ana yi, kuma babu malami na musulunci ko ɗaya da ya ce za a yi. Shi ne ka shiga jirgin ƙasa daga Abuja za ka Kaduna, ko daga Kaduna za ka Abuja, ƙarfe 6, ƙarfe 6:30 ta yi ka haɗa magriba da isha a jirgin ƙasa, jam'an wa ƙasran, watan kai isha'i ƙasran. Babu malamin musulunci ko ɗaya a sani na da ya yadda da wannan ƙasar ɗin. Me yasa? Zan maka bayani. Ita sallah sharaɗi ne A yi ta ana kallon alƙibla. Sharaɗi ne. Akwai masu ganin in ba za ka iya kallon alƙibla ba ma, sallan ta faɗi a kanka. Amma dai wannan ƙaulin mai rauni ne. Amma sharaɗi ne mai ƙarfi, ba kallon alƙibla ba kawai, istidaman kallo tun daga farawa har a idar. Dole ka kalli alƙibla kuma ka zauna kana kallon alƙibla tun fara sallah har ka idar da sallah. Canzawa daga wannan ɓata sallah ne. Ka fahimci wannan? To amma kuma sallah tana da lokaci. Don girmama lokaci, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sai malamai suka ce to idan kana tsoron fitan lokaci, ka kula, in kana tsoron fitan lokacin sallan, to za ka iya ijtihadi ka kalli duk inda ka kalla, aina ma tuwallu fa thamma wajhullahi, kai taharrin alƙibla ka yi sallan, saboda kasancewanta tana da lokaci. In kana tsoron fitan muhtarinta, ka ji wannan sharaɗin, in kana tsoron fitan muhtarinta za ka iya sallah ko baka kalli alƙibla ba, in ka kasa gane alƙibla ɗin. An fahimta? Saboda haka wannan ƙa'idar ta hau kan magriba kaɗai ga wancan matafiyin. Idan har dole sai ya yi sallah a jirgi, a ƙaulin wasu malamai saɓanin malikiya, dan a wajen malaman malikiya ba za a yi ba, to amma a ƙaulin malaman da suke ganin za a yi, to zai yi magriba ne kaɗai, saboda ita yake tsoron fitan lokacinta. Amma isha'i wani lokaci sai an sauka ma lokacinta ke shiga. Ba maganan fitan lokaci ba ne, lokacin ma bai shiga ba har ka sauka, sai ka sauka lokacin zai shiga. Saboda haka ba dalilin da za ka yi ta a wannan babin na lalura, ba maganan jam'an wa kasran ake yi ba a nan. Da a mota kake tahowa, ƙarfe 6 ka baro Kaduna, za ka iso Abuja ƙarfe 8, ka kula, a mota, sai ka sauka a jere ƙarfe 7, za ka iya haɗa magribanka da isha, ba wani matsala, jam'an wa kasran. Ba wani matsala. Dan mene? Dan a ƙasa kake yi kana kallon alƙibla. Ka fahimce ni? Amma a jirgi ba za ka taɓa sallah ba ka kallon alƙibla ba sai a lalura. Sai a lalura. Shi kuma lalura tuqaddaru bi qadriha. Dan haka laluran da za ta sa kai isha, inda kuma jirginka zai ta tafiya ba ƙarfe 8 za ku iso ba, sai 5:30 na asuba za ku tsaya, shi ma za ka iya jam'an wa ƙasran a jirgin sama, a jirgin ƙasa ɗin. Ka fahimta? A mazhaban masu ganin za a yi fa, ya saba da malikiya kamar yadda nake ta faɗa. Za ka iya yi. Don mene? Domin lokacinta zai fita ita ma isha. Amma idan za ka sauka inda za ka sauka a muhtarinta, to maganar lalura bai ma taso ba, balle ka haɗa ta baka kallon alƙibla da sallan da kake tsoron fitan lokacinta. Ina fatan fiƙihun ya bayyana. To wannan fiƙihun ban san malami ko ɗaya da ya saba da shi ba. Saboda haka masu yi san ransu kaɗai suke ginawa a kai da jahilci. Ina fatan an fahimce ni. Jahilci ne kaɗai da san rai suke ginuwa a kai. Ba wani malami, in na ce malami ina nufin authority, malamin da ya kai malami da gaske, ba 'yan bani na iya, wanda ya ce za a iya wannan sallar haka. Ba lalura ka kama yin sallah baka kallon alƙibla, watan ba laluran tsoron fitan lokaci, babu. Sai dai in ka san ba za ka isa a cikin muktari ba, kana tsoron, ko kuma misali za ka isa amma wajen da za ka sauka lalurorinsa zai sa har lokaci ya fita baka sami inda za ka yi sallah da sauransu. Waɗannan duka lalurori ne da za a yi. So game da kuma kwanakin kasru, matsalan saɓani. Hadisin Ibnu Abbas a Bukhari ya ce manzo Allah sallallahu alaihi ya zauna ya yi kasru kwana 17, wani riwaya 18, wani malaman Malikiya da Hanabila su ne suka taƙaita kwanakin kasru da kwana 3 Ko sallah 20. Hanabila kenan. To, amma me suka ce akan wannan hadisan na cewa an yi sallah an yi kwana 17? Sai suka ce a'a, ai wannan sallolin an yi su ne li annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam lam yujmi' mukthan, ba yana da niyyan zama ba ne, yana da niyyan kullum yau za mu wuce, idan ta gama al'adanta ta yi tsarki ta yi ɗawafi ta yi umra mu koma. To al'adan yake jinkirtawa, ba a yi umran ba, an gama har aka ɗauki wannan kwanakin. Saboda haka kullum ana da niyyan tafiya. Da haka inda za ka je Lagos kai ma, ka je neman wani, aka ce maka yana waje kaza, gobe za ka gan shi, kana ganin shi za ku kamo hanya ka dawo. Ka je baka gan shi ba, gobe a ce yana unguwa kaza, ka je baka gan shi ba, jibi yana unguwa kaza, kana dai da niyan kullum kana ganin sa zaka dawo. In zaka shekara a Lagos ba laifi kai ta kaso a wajen duk malaman musulunci. Dan mene? Don baka yi niyan zama na shekaran ba. Amma kana yin niyan zama fiye da kwana 3, ka tashi a baƙo a ganin Imamu Malik. Yana da hujjansa wanda mun yi bayaninsa a wajen karatu na Muwatta. Hujja ce latifiya, ba na so in kawo ta saboda wani karatu zai iya yin yawa. So hujja ce latifiya akan bakunta da sauke bako. So ala kulli halin abin da wancan yayi, akwai malaman da suka faɗi haka, amma dai kauli ne marjuhi, watan kauli ne mai rauni, amma ba a inkari a cikin mas'alolin khilaf. Wato idan mutum ya riƙe wata mazhaba ko maganan wani malami mujtahidi wanda ya kai matsayin ijtihadi a cikin wani abu, kuma shi kansa ne ya ɗauka, kuma bai tilasta maka sai kayi ba, kuma ba matsala ce ta qada ba, dan a qada ana tilasta mazhaba saboda wasu dalilai, to ba za ka yi masa inkari ba, sai ka bar shi da ƙoƙarinsa, saboda da malamin da ya taklidi wanda ya tafi zuwa ga wannan ƙaulin a cikin a'imma.